Kisar Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da waɗannan mala'iku masu girma. To Allah ya ba ci gaba da wannan kissa bayan Annabi Ibrahim alaihi salam a bisa tattaunawa da suke da waɗannan baƙi, kamar yadda ya zo a cikin wannan ayoyin ta gabata da ma wasu ayoyi da Allah ya ba mu labarin tattaunawa da suka yi. Annabi Ibrahim ya san cewa waɗannan mutane mala'ikun Allah ne. Bayan ya san mala'ikun Allah ne, ya san kuma tun da suka sauko duniya a wannan sura, ya san akwai babban al'amari. Ina ganin ba zai taƙaita akan bashi isharar nan ba, a'a, akwai babban al'amari. Domin annabin Allah ne, ya san Allah, ya san al'amura na Ubangiji. Tun da ya gansu a wannan sura, mala'iku sun zo a mutane, sun zo duniya, to lalle akwai babban al'amari. Dama Allah ce, ma tanazzalul mala'ikatu illa bil haqq. Dama Allah ce mala'iku ba sa sauka sai da wani abu ne da gaskiya. To ka da ya fahimci haka, to bayan sun gama tattaunawa da shi za su tafi, ya ce fa ma khatbukum ayyuhal mursalun. Me lamarinku, me ayyukanku, ya ku waɗannan manzanni masu girma? Ma'ana me ya kawo? Ya san akwai wani al'amari. Ma'ana wani labari kuke ɗauke da shi, ya ku waɗannan manzanni masu girma? Ƙalu, sai suka faɗa masa, ƙalu suka ce, inna ursilna ila qaumin mujrimin. Hakika mu an aike mu ne, an tura mu ne zuwa wasu mutane masu laifi. Akwai wasu mutane masu laifi can aka tura mu. Su ne mutanen Annabi Lut, wanda bayan sun ƙaryata annabinsu, sun bauta wani Allah, kuma suke zuwa da wata mummunan alfasha ta luwaɗi, wanda wasu al'umma gabaninsu ba su zo da wannan alfasha ba. Suka ce an aika mu zuwa gare su, linursila alaihim hijaratan min tin, domin mu je mu jefe su bi hijaratan, da duwar wasu wanda daga taɓo ne aka gasa su, suka gasu a wuta, a wutar sijjilu, suka zama kamar dutse. Domin an aika mu za mu je mu halakar da su da wannan duwar wasu. Kuma su wannan duwar wasu musawwamatan inda rabbika, dukkaninsu an musu alama daga Ubangijinka, lil musrifina, ga waɗannan masu ƙetare iyaka. Kowane dutse akwai sunan wanda za a jefa. Wanda ga su, kamar yadda malaman tafsiri suke cewa, ita ƙaryar Saddumu su 600,000 ne, 600,000, su 600,000 ne. Amma ga su 600,000 nan, kowanne akwai tsakuwar da za a jefe shi da ita, ba za ta kuma kuskure shi ba, ba za a ɗauki ta wani a ba wani ba. Aikin Allah kawai. Allah ya ce musau an musu alama daga Ubangijinka lil musrifina, ga waɗannan maɓarnata masu ƙetare iyaka. To lokacin da, kamar yadda ya zo a wasu ayoyin, Annabi Ibrahim ya yi musu jayayya, yanzu za ku halakar da wani gida wanda yake akwai mumini kaza? Suka ce a'a. Za ku halakar da alƙarya akwai mumini kaza? A'a. Za ku halakar da alƙarya akwai mumini ɗaya? Suka ce a'a. Yace kare, sai ce inna fiha Luta. Ma'ana da Ibrahim yana jin kamar ya zai a tattaro da mutane, sai ai akwai da mu za a halakar da su. Qalu nahnu a'lamu biman fiha. Eh, ai mun san wanda suke cikin ta, mun sani. To lokacin da yayi jayayya, suka ce ya Ibrahim a'rid an hada, innahu qad jaa amru rabbik wa innahum atihim azabun ghayr mamnun. Ya Ibrahim, kai ka bar wannan mutum, a'rid an hada, innahu al'amarin Ubangijinka ya zo, kuma wannan azaba ce wanda ke babu wanda zai iya tattankaɗe ta. Tattaunawa wannan tambayar da kake mu baka amsa, baka amsa, ka huta shi da kanka, abu ne an riga an zartar. To shine sai suke bashi labari, fa akhrajna man kana fiha min almu'minina, sai muka fitar da duk wanda yake cikin ta daga cikin mumini. In dai mumini ne, to za a tsame shi, ba za a halakar da shi ba. To an samu mumuna, Allah ce fa ma wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, ba mu samu wani gida ba sai gida ɗaya daga cikin musulmi. Fa ma wajadna fiha min almuslimina, ba mu samu wasu daga cikin musulmi ba, gaira baitin, sai gida guda ɗaya, shine gidan Annabi Lutu.
Shine da shi da ƴaƴansa mata guda biyu, Allah ya tsiratar da su. A cikin wannan ibara shine karatun na nan gashi ba lokaci, shine Allah ya kira su da muminai kuma Allah ya kira wasu da musulmai, cewa mumini musulmi ne, musulmi mumini ne. Al-islam wal iman a haɗe su. In an ce in an tabbatar da mutum musulunci har da imani, in an tabbatar da mutum imani har da musulunci. In kaga an ce an ba wa musulunci ta an ce al'amal zahira wal iman al'amal batina in sun haɗu ne. Idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Allah ya ce wa tarakna fiha aya, muka wa tarakna fiha, muka wanzar da wannan gari na alƙaryar mutanen annabi Lutu ya zama izina ga mutane masu zuwa. Allah ya ce mun batta dan ta zama izina, kowa ya zo ya ga izina ga wasu mutane ga aikin da suka yi ga su an halakar da su. Lillazina yakhafuna al'azab al'alim, zama izina ga waɗanda suke tsoron azabar Ubangiji mai wato suke tsoron azaba mai raɗaɗi. Duk wanda suke tsoron azabar Allah mai raɗaɗi, to ga izina nan yadda muka yi mutanen annabi Lut. Allah ya ce wa fi Musa, a cikin kissar Annabi Musa alaihi salam har ila yau shi ma akwai aya. Ma'ana da Allah ya ce wata rakana fiha ayatan, sai ce wa fi Musa, haka nan a cikin kissar Annabi Musa shi ma akwai aya ga waɗanda suke tsoron azaba mai raɗaɗi, shi ma akwai aya. Idza arsalnahu ila fir'aun, yayin da muka aika shi zuwa fir'aun bi sultanin mubin, muka aika Annabi Musa da hujjoji bayyanannu masu ƙarfi wanda za su tabbatar cewa lalle wannan jakadan Allah ne. Amma fir'auna fata walla bi rukuni, fir'auna sai ya bijire, ya bijire bi rukunihi da shi da dakarunsa, rundunarsa da yake ji da ita, saboda yana ji da wannan runduna tasa sai ya bijire. Wa ƙala ya ce sahirun aw majnun, ya ce Annabi Musa matsafi ne ko kuma mahaukaci ne, wal iyadu billah. Ma'ana wannan auɗin nan, ma'ana ya ce da shi matsafi kuma ya ce da shi mahaukaci. A wani lokacin ya ce da Annabi Musa matsafi. Me yasa yake kiransa matsafi? Saboda ya zo da abin da ya gagare shi. Yace shi kuma mahaukaci. Me yasa shi mahaukaci? Wai dan ya ce shi annabin Allah ne. Shi sa a cikin wata aya yake cewa inna hadha la sahirun alim, cewa wannan wato matsafi ne alim wanda yake masani akan ilimin tsafi. A wata aya kuma ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Hakika wanda a manzon da aka aiko muku, an aiko muku mahaukacin manzo. Kaji dan Allah, kaji annabi ya fa sani fa. Fir'auna yana ɗaya daga cikin waɗanda sun fahimci gaskiya 100%, sun san gaskiya 100%, amma bai bi ta ba. Ya sani. Kuma yana tuma Annabi Musa wai hauka ne ce shi, ice shi annabi ne, amma shi ba gani shi mahaukaci ne ce shi Allah ne. Allah ce wa fa nabadnahu fil yam. Allah ce sai muka watsa su a cikin kogi. Eh, ina ruwan Allah. Eh, jalla wa ala. Sai ce fa nabadnahu. Ka ji wai da suka isa. Eh, kamar kai ne kace ka dan tsakuro na abu ka dan watsa su kawai. Allah ce kawai fa nabadnahu. Sai muka watsa su a cikin kogi. Ka za ka ce kai ba aka dan watsa shi ai ba wani abu ne ba ko? Eh, fa nabadnahu fil yam. Sai muka watsa su a cikin kogi. Wa huwa mulim, kuma alhali yana mai ana yana mai abin zargi. Eh, wa fi ad, haka nan a cikin kisar lamarin adawa ma, shi ma akwai aya ga waɗanda suke tsoron azaba mai raɗaɗi. Idza arsalna alaihim ar-riha al-aqim, lokacin da muka tura muka aika musu wata iska wadda babu alheri a tare da ita, ba ta haifar da alheri. Ka san ita iska da kanta ɗin nan kowace akwai alheri. Akwai wata iska ta ruwan sama ce, akwai wata iska kuma tana ɗiba wato wani sinadari ne a wata bishiya ta namiji tana kaiwa bishiya ta mace, tana barbara. Wata iskar ga aikinta, wata iskar ga aikinta. To ta su mutanen annabi Lutu, Allah ya ce aqim, ita ba ta da wani alheri, ita kawai halakawa kawai ta iya.
Iska mai suna addabbo. To Allah ce muka aika musu iska wadda take bakarara. Ma ta zaru min shay'in atat alayhi. Ita wannan iska ba ta barin wani abu da ta cin masa. In dai ta samu abu ba ta barin sa illa ja'alatu, sai ta mai da shi karrami kamar kashin da aka dagargaza shi. Kashi rididdigagge, sai ta yi daga-daga da abin da ta samu. Kuma ta karo da shi ko sai ta lalata shi. Iska ce wanda Allah ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Haka ta dinga yi, ta dinga halakar da su.
Allah saka.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Allah saka alheri.